Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ina muku kowa da kowa barka da zuwa wannan shafin na YouTube mai suna Ismail bin Abdullah. Idan wannan shine farkon zuwan ka wannan channel ɗin, ka danna mun like, kai subscribing, sannan kai sharing saboda mutane su gani su amfana. Insha Allah. A wannan bidiyon zan nuna wa mutane na za su seta limit price da order price da price limit da dai abubuwa da dama inda za ka siya ka siyar ba tare da kana online ba ko wani abu. Kamar yadda mutane da yawa wasu za a ba su signal su je su siya coin, daga ƙarshe kuma su kwana cikin asara sai ta complain. To idan ka saita wannan abubuwan, insha Allah ka daina yin asara a daidai duk coin ɗin da za ka siya, ba za ka yi asara wanda za ta dame ka ba ko wani abu. Wannan bidiyon zan nuna maka yadda za ka siya coin. In ka siya coin ɗin nan, za ka saita price ɗinka da limit ɗinka ga yanda kake so coin ɗin nan idan ya zo asara ta za ta kai kaza kawai zai iya saida ma ko baka online ko me ya same ka baka online zai saida ma. Haka kuma idan ka iya saita da kanka ga limit ɗin da idan coin ɗin nan ya zo za ka direct zai saida ma. Zai saida ma ka fita da riba. Nan zai saida ma ka fita da asara ko da bai wuce 5% a kuɗin da ka sa ba. Wannan kuma zai saida ma ka fita da riba. Idan ka siya coin da na $10, bai wuce ka missing ɗin $0.5 ba. Idan kuma ka siya coin na $10 ne, idan kuma kana so ka samu riba, za ka iya sa riba har 10%, 50% har 100% duk za ka iya sawa. Amma ina ba da shawara, idan ka san za ka siya coin na $10, bai wuce idan za ka sa riba ka dinga sa ƙasa da abin da ka san in ka rasa shi ba wani matsala ba ne. Ba wani matsala ba ne. Kamar in ka sa $10 sai ka sa 5%, 10% a lalace kenan. 10% shine dala guda ɗaya ka rasa ta, wannan ba wani abu zai dame ka ba a cikin $10. Insha Allahu ku biyo wannan bidiyon domin ku sama duk wannan bayanan. Idan wannan shine farkon zuwan ka wannan channel ɗin, ka danna mun like, ka subscribing, sannan ka sharing saboda mutane su gani su amfana. Insha Allahu. Da farko za mu shiga cikin trade. Idan muka shiga cikin trade, to a nan wajen ga wajen buy, ga wajen sell. Idan kuma nan wajen ba a spot yake ba, ya kawo ka wani waje makamancin haka ko wani margin ko wani waye, to sai ka maida shi spot. Ka tabbata yana cikin spot. Yana cikin spot. Abin da za mu yi, idan saidawa za mu yi, ga wajen saidawa. Idan buy za mu yi, ga wajen buy. To ni yanzu babu dala a cikin Bitget ɗin nan, amma zan nuna wa mutane yadda ko da kana da dalar ne yanzu za ka yi. Da farko za mu fara amfani da limit price, limit order. Ga shi nan shine a farko. Za mu yi amfani da guda biyu ne a nan zuwa uku. Za mu yi amfani da su. Sai mu shiga limit order na farko kenan. Idan muka shiga limit order na farko, nan za mu zo daga price ɗin market price a 0.02560 yana yawo a nan wajen. Nan kuma ga shi nan price ɗin da muka gani a yau 0.02563. To abin da za mu yi, mu nan za mu saita iya abin da muke so ne. Misali sai mu sa 0.025 shi kenan, sai mu bashi ko mu sa 00. To a lokacin da price ɗin nan ya zo fa 0.0.2500, a lokacin zai siyan mana. A lokacin price ɗin na zuwa wajen automatically zai siyan mana. Idan ma muna so siyan mana a 0.626 ne, to price ɗin na zuwa sama zai siyan mana a 0.26 zai siyan mana. Ba market price ba ne. Wannan mu muka saita price ɗin da muke so mu saida abunmu. Mutane da yawa idan aka yi launching ɗin wani abu suna mistake, ba sa zaɓen market order, kawai sai dai su sa limit order, abu ya ƙi siyan musu, ce an ƙi siyan musu. Alhalin kuma su ne suka yi wannan mistake ɗin. Yauwa, bayan ka saita nan wajen 0.252500 mu bashi haka, wannan price ɗin na yin ƙasa yana zuwa 2.0 zai siyan ma ko baka online. Ko wayan ka ɗaukewa ta yi zai siyan ma, ko sace ma waya akai ko ma me ya faru, Allah dai ya kiyaye, zai siyan ma direct kawai zai siyan ma. To abin da za ka yi amfani da shi ya zama ko da ya siyan ma ba za ka shiga asara ba. To abin da za ka yi shine yanzu za mu zo wajen TP ɗin nan. Za mu sa quantity ɗinmu a nan wajen. Quantity idan muka sa, za mu sa kamar $5 ko 10, mu sa $10 haka. To ga shi nan a nan wajen zai siyan mana total, zai siyan mana a nan wajen ACH kenan 0.25 zai siyan mana total USDT. Sai mu nan wajen sai mu sa ok na quantity ɗin ACH ɗin ne, ba dala ba ne. Ga shi nan guda 10 ACH abin nan quantity ɗin shi. In a dala ne sai mu sa a dala a nan wajen kamar $10 a nan ƙasa. Sa $10 zai siyan mana guda 400 kenan. To idan sai muka zo sai mu zo nan mu danna wajen TP ɗin nan da SL ɗin nan sai mu danna. Idan muka danna za mu iya zaɓan percentage ɗin da muke so mu rasa ko kuma percentage ɗin da muke so mu samu a nan wajen, ko kuma mu sa adadin zuwa abin da za mu sa. Yanzu za mu gwada a misali. Za mu fara amfani da take profit, sai mu danna wajen take profit haka. To misali idan muna so wannan coin ɗin idan ya zo 0.03 kawai ko ba mu online abin da ya saida mana, sai mu danna 0.03. Gashi nan 20% za mu samu na abin da muka sa, 0.03 za mu samu 20%. Idan kuma muna so wannan coin ɗin yanda asarar mu ba za ta yi yawa ba, Kawai asarar ba ta yi yawa ba, za mu danna nan wajen. Za mu yi amfani da 0.023. Yanzu idan abun nan ya siyan mana a 0.025, idan nan ya siya mana 0.205, to idan abun nan fa ya zo 0.03 zai saida mana. Mu kawai riban mu a haka iya abin da mu tsaya kenan. Ba zai je sai coin ya gama tashi sama ya dawo ya cire mu a kasuwa ba, ya ƙara mana da kuɗi ba gabaki ɗaya. Idan kuma coin ɗin ya zo 0.023, to zai saida mana. A can nan zai saida mana a riba, nan zai saida mana a faɗuwa. To abin da za mu ringa kula da shi kenan. Kaga nan za mu yi abun nan minus 8% kenan a cikin abin da muka sa. Idan dala 10 ka sa, minus 8% nawa kenan zai kama? Sai ka lissafa. Idan dala 10 ka sa, plus 20% nawa zai kama? Sai ka lissafa. To shine kawai a taƙaice yanda zamuyi. To yanzu idan muka zo nan kuma mun in sha Allah mun gama bayani akan wannan. Wannan shine price ɗin da za mu siya da kanmu. Idan price ya zo nan zai siyan mana. Ga quantity ɗin da za mu siya, ga total USDT guda 10 zai siyan mana. In kuma duka USDT ɗinmu ne, za mu iya jan wannan abun. Wannan na san mutane da yawa sun saba. Za mu ja wannan abun ne sai mu dawo da shi. Ga nan wajen percentage, in ka ga dama za ka iya rubuta percentage ɗin da kake so ka yi missing. Sai ka sa percentage ɗin da kake so ka yi missing da kanka. Sai ka sa kaza, ba dole sai ka sa wannan numbers ɗin ba. Kamar misali sai in sa 20%, gashi nan 0.03, nan minus 5%, sai in sa 5%, minus 5% ga nan 0.0375, 2375. To sai mu ƙara komawa nan mu sa market order. Idan muka shigo market order misali, shine na biyu kenan, sai mu shiga cikin market order. Kana shiga cikin market order a yanzu haka, shi kuma wannan ba sai kai za ka saita limit ɗin zai siyan ma ba. A yanzun nan immediately zai siyan ma. Definitely kana dannawa kawai zai siya, kana danna buy zai siyan ma. Shi ma wancan sai ka danna buy, amma na manta ban nuna za a danna buy. Haka sell, sell ma idan za ka saita sell, za ka saita ga limit ɗin da kake so abun nan idan ya zo fa ya saida ma, idan ya zo ya siyar ma. To amma can idan ka danna buy kawai shi kenan zai siyan ma ne, zai saida ma. In kuma dama kana da abun ne already, kana danna sell, kana shiga sell sai ka saita komai da komai naka a sell. Kaza kaza, ina son wannan coin ɗin idan ya zo kaza abun nan ya saida mun. Kawai shi kenan, dama already kana da shi. Yauwa. To yanzu abin da zai faru, za mu yi na market order. Shi wannan market order ba kai za ka saita ko nawa zai saida ma. Za ka danna TP da SL. Kana danna TP da SL kawai za ka sa percentage. Yanzu idan wannan abin ya zo, idan ya zo 20% kawai ya saida mun. 20% kawai ya saida mun. Kawai ni ya saida mun. Ya siyan mun. Ya siyan mun. In ya zo 20% ya siyan mun. Kuma in ya zo 5% kawai ya saida mun. Shi kenan yanzu yana zuwa, yanzu yana siye ne, yana siye ne. Yanzu idan ya zo 20% zai saida ma. Direct zai saida ma. Ka fita a riban 20%. Idan kuma ya zo stop loss ɗinka minus 5% kawai zai saida ma. Ba sai an je can ƙasa ba gabaki ɗaya an zuƙe ma liquidity, daga baya kuma ka zo ka ba komai a cikin wallet. Sai ka saita iya adadin abin da za ka iya rasawa a cikin kuɗinka. Idan ka sa dala 10 ne sai ka sa 5%. Dala 10 sai ka sa 5%. Shi kenan 0.5 ɗinka ta tafi. To shine abin da kuma za ka yi next. Idan sell za ka yi, shi ma haka za ka zo ka sa a nan wajen. Shi wannan za ka sa price, za ka sa shi kawai a nan USDT za ka sa. Ba sai ka sa quantity ɗin za ka siya na wancan ba, kawai ka sa dala 10. Shi kenan ka siya, ba sai ka sa wancan abun ɗin ba. To abin da za ka yi yanzu kuma sell ne, sai ka danna sell. Ga sell nan. Kawai sai ka sa quantity ɗinka, ka sa abun nan take profit ɗinka. Idan ya zo kaza ya saida mun. Gashi nan stop loss kaza kaza. Shi ma sai ka sa 5 stop loss. Idan saidawa za ka yi, kawai kana zuwa waje kaza zai saida mun abuna. Idan waje kaza ne zai saida mun abuna. Mafi yawa waɗanda suke yin wannan abun, waɗanda suke abun ɗin kasuwa ne. Waɗanda suke shorting ɗin kasuwa. Idan za ka saita shorting ɗin kasuwa, amma idan har siya za ka yi, kawai kana danna nan wajen. Nan idan ka already kana da shi nake so in ce. In kana da already kana da abun ɗin, gashi nan quantity ɗin za ka siyar nan wajen. Za ka sayar da ƙwara kamar 500, 400, dala 10 kenan. Yanda suka nuna mana ɗazu, sai mu sa percentage ɗin da muke so. Idan ya zo TP ɗinmu ya saida mana. Idan ya zo stop loss ɗinmu ya saida mana. Shi ne kawai. Idan ya ci gaba da tafiya kaza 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 kai muka zai kwashe mana kuɗi, zai saida mana. Idan kuma muka zo, idan kuma saida mana da zai yi, muka samu muna son riba kaza ne, sai mu sa riba kaza. Idan ya kai waje kaza kawai ya siyar mana. Ya zo waje kaza ya siyar mana, kamar kusan ɗaya yake da buy ɗin nan. Idan ya zo waje kaza zai siyan mana. Idan bayan ka riga ka siya, idan ka zo waje kaza zai saida ma. In ya zo waje kaza shi ma zai saida ma. To shi ma wannan haka yake. Idan ya zo waje kaza zai saida ma. Idan ya zo waje kaza Zai saida ma, duka saida ma zai yi. Ba maganar siya ba ne. Inda ka riga ka siya a market price. Ka riga ka siya a market price. Yauwa, shine. Yanzu za mu yi bayani akan wannan cikin nan za mu ƙara shiga mu zaɓi ƙwara ɗaya wanda zai ɗan mana sauƙin bayani inda mutane ba su ruɗe ba. Yauwa, za mu iya shiga wannan OCO ɗin nan. Order cancel order ɗin nan. Za mu iya shiga OCO. OCO yanda yake aiki, shi yana ɗaukan kaman kusan dukansu ne. Yana amfani da market price, limit order, stop loss, gasu nan dai kusan duk yana amfani da su ne da trigger price ɗin nan. To abin da advance limit duk kusan yana aikinsu. To abin da zai faru nan wajen, za ka sa limit price wanda kake so idan coin ɗin nan ya zo za ka siya. Amma fa ba za ka siya ba har sai trigger price ya kunna maka wannan siyan da za ka yi. Shi zai kunna ma, shi trigger price kunnawa yake yi. Zai kunna ma idan har ka sa trigger price, zai kunna ma price ne. Yanda in dai ba ka taɓa amfani da shi ba, in za a ma bayani ba kowa bane zai fahimci ga yanda yake aiki, amma sai ka gwada tukuna. Shi zai kunna maka ne kamar yanzu price ɗin nan idan na sa 0.026. To idan price ɗin ne 0.026 zai kunna mashi, amma ba zai taɓa siyan mun ba. Shi trigger price ba zai siyan ma ba, sai dai ya kunna ma. To idan ya kunna ma 0.026, to yanda ka saita wannan da wannan cikin biyun nan, duk wanda ya fara zuwa kan shi zai siyan ma. Ko kuma in ce zai siyan ma price ɗin ɗaya daga cikin wa'annan. Idan ya wuce wannan to zai yi wannan, saboda wani lokaci price ɗin yana sauri, zai iya tsallake price ɗinka, zai iya tsallake wannan, yauwa, kuma zai iya tsallake wannan. To sai ka sa guda biyu yanda yana tsallake wannan dole zai siyan ma a wannan. To yanda za mu saita trigger price shine wajen siya kenan. Abin da zamuyi, za mu iya zuwa nan wajen mu fara da price limit, sai mu sa price ɗin da muke so wannan coin ɗin a siyan mana shi. Bayan trigger price ya kunna mana, sai mu sa 0.02550 misali. To sai mu sa zero trigger price. Trigger price dole sai ya fi current price yawa. Ba za mu sa shi a lower than current price ba. Da selling zamuyi shi za mu sa lower than current price. To yanzu za mu sa, sai muyi amfani da current price, mu sa shi ya ɗan wuce shi 0.02570 kamar haka kenan. Shi kuma wannan order price sai mu sa. Za mu iya sa price ɗin order price da limit price, amma bari sai mu canja shi ma 0.02510 haka misali. To wannan trigger price yana kunna mana. To idan price ɗin nan ya sauri, idan ya zo ya tsallake wannan price ɗin lokacin da yake saukowa ƙasa, to ba zai tsallake wannan ba. Ko kuma ka sa su kusa da kusa. Za ka iya sa su 40 haka, 40. To idan ya tsallake wannan zai zo kan wannan, zai siyan maka direct. Cikin biyun nan dole zai siyan maka a ɗaya. Amma trigger price ba siya yake ba, shi yana sai yana kunnawa ne. To sai mu sa quantity ɗin za mu siya a nan wajen na wannan coin ɗin, sai mu sa ACH kamar 400, $10. Gashi ne ya sa mana guda 400, $100 total USDT. Idan ya siya mana a yanda muka sa kenan. To ga yanda za mu siya total USDT guda 100. Idan kuma muka sa guda 40 shine $10. Guda 40 $10. Idan muka sa guda 400 shine $102. To shine haka. Yanzu idan kana da dala 200, 102 a cikin wallet ɗinka, yana zuwa nan wajen. Yana zuwa trigger price na kunna ma shi. Yanzu a haka yana zuwa ba 70 trigger price zai kunna ma. Amma idan trigger price bai kunna maka ba, price order ba lallai bane abun nan fa ya siyan maka ba, ya siyan maka yanda za ka yi ba. Shi yasa nake ba da shawara mutum gara kawai yayi amfani da kawai ka yi amfani da limit price, limit order. Kawai ka sa ga abun da kake so a siyan ma ko kuma market price. Kawai shi kenan, magana ya ƙare. Wannan ba kowa bane yake amfani da shi, don ko ni gaskiya bana amfani da shi. Na fi amfani da limit order da market order. Kawai sai ka sa quantity ɗin za ka yi, sai ka buy. Haka a sell. Yayin da za mu sa trigger price ɗin nan bai kai wannan ba, ba zai yi ba. Zai sa mana sai yayi. Yanzu haka mun sa 50, zai sa mana ba zai yi ba. The limit price must be lower than kaza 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 kaza. Lower than the current price. To shi ma limit price dole sai yayi ƙasa da current price. Saboda okay, ban sa zeron can ba shi. Shi yasa yauwa haka kenan. To yanzu a dawo kan trigger price. The trigger price must be higher than the current price. Yauwa, sai mu sa shi dole sai ya ɗan fi current price, shine za mu sa shi a 70 haka. Ko 70 ko mu sa shi dai ɗan fi current price, sai mu place order mu. Yanda yana zuwa daidai wajen zai kunna mana, yana kunna mana shi kenan, magana ya ƙare. Da ya zo kansu zai siyan mana.
Idan kuma har ya siya trigger price ya kunna mana coin ɗin ya ci gaba da tashi, bai zo kan wa'annan limit order, limit price ɗin nan ba da order price ɗin nan, haka zai ta tafiyan shi, bai siyan mana ba, zai ta yawon shi har sai lokacin da ya dawo ya taɓa mana su. To sai sa gara mutum ya sa limit price da ɗayan dama na yi bayanin wani ne. Haka sell ma, shi ma haka za ka yi amfani da sell ka sassaita trigger price ya zama lower than current price, yanda idan ya zo zai siya zai kunna maka ya siya ma yanda dai aka saita wancan, amma wannan opposite ɗin shi za a yi insha Allah. To shine wannan bayanin da zan yi a taƙaice akan yanda za ka siya sannan kuma ka siyar. Saboda mutane da yawa idan suka siya coin, wani lokaci suna faɗawa cikin asara. Wani ne ya baka shawara ka siya coin, wani ne kai wani ne yayi ya baka ya ce ka siya coin kaza, ba san ingancin shi ba, kawai ka ƙarshe ka kwana cikin asara. To gara ka san yadda za ka saita price ɗinka, ga yanda kake so fa abun nan a saida ma shi, ga yanda kake so abun nan ya kasance. Kai da kanka za ka faɗan ma kanka ga yanda kake so ka siya, riban ya ishe ka, duk bala'inka, duk son kuɗinka sai ka bar kuɗi a cikin kasuwa. Dole ka ɓatta, dole sai ka ɓatta. To gara ka sa riban da kake so, idan ka samu kawai kai ka haƙura. Da ƙarshe daga riba a dawo ana asara. To gara ka sa haka da kuma ka zo ka ce ba za ka sa stop loss ba ko TP ko take profit. Daga ƙarshe za ka rasa duka abin da ka ajiye ne. To wannan amfanin saita abubuwan nan kenan. Sannan kuma a duk wannan abubuwan da muka yi, muka saita limit order, SL, stop loss and take profit, duk a nan za mu iya zuwa nan wajen. In kana so ka cancel, ka yi placing order ba ta ma ba, za ka iya zuwa nan wajen order ɗin nan. Ka danna wajen order, za ka yi cancel ɗinta, cancel all. In ma ka yi da yawa ne, za ka iya zuwa cancel all ɗin nan ka yi. Idan kuma kaɗan ka yi, za ka iya duka a nan duk za ka ga komai da komai. Sannan ka shiga nan za ka ga asset ɗinka da wani order da ka yi da wani waye waye za ka yi in a lokacin kenan. Wannan kamar ɗazu ne ina gwaje-gwaje na yi shi da wani abu. Sannan kuma nan wajen nan ne duk wani trading da ka yi da wani abubuwa za ka gan shi a nan. Za ka shiga ka ga history ɗinka da wasu abubuwa da ka yi, wasu activities da ka yi a kan trade ɗinka. Sannan kuma in dai har ka san ka yi mistake ko wani abu, kawai ka yi cancel ɗin shi. Ka yi cancel. Yanda muka yi abin da muka yi na buy, haka za ka yi na sell ka saida insha Allahu. Amma dai shawaran da na ba da shine zai fi ka yi amfani da limit order ko market price. Shine insha Allahu zai yi abin da ya kamata. Na gode. Idan wannan shine farkon zuwan ka wannan channel ɗin, ka danna mana like, ka subscribing, sannan ka sharing saboda 'yan uwa su gani su amfana.